Babu ranar da za a zo a cikin Ƙur'ani a ce gashi za zo yanzu wannan fikirar ta zama tsohon tunani, a ajiye ta a nemo wani tunanin a saka. Zai yiwu? Saboda mai isa su waɗancan khaliku ne, makhaluku ne suka yi su, bayi ne suka yi wancan abubuwa da suke kwanciya in sun gamu da canjin lokaci. Shi ko wannan khaliqu kulli shay'in. Zalikum qaulukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa. Allah kenan. To a cikin wannan littafi was-samaa rafa'aha, Ubangiji ya ce sama na ɗaukaka ta, na ɗaga mata rufi. Ko? A wani guma baka ji ya ce da cewa a saƙaful marfu ba? Ko ba a karanta wannan gun a ƙur'ani ba? An karanta wa saƙaful marfu'u, rufi abin ɗagawa can sama. Yawa to rabin sai a fita da su waje a karan kallau. Wannan yanzu kar su sa tashin yanzu nan sai ce a shafa fatiha a tashi. Baraka wa ta'ala sai ya ce ita sama na ɗaga mata rufi. Ai an ga rufin sama yadda yake ko? Yanzu nan masallacin ba al'amudai ne suka riƙe shi ba? Eh? To shi kuma ya ce rafa'as samawati bi ghairi amadi. Ita saman na ɗaga mata rufi kuma ban sa mata tokara ba. Na ɗaga rufin sama. To yanzu Allah saboda abin da ya sa an ce 'yan masallacin nan ko 'yan samarin unguwan nan makarantan Ƙur'ani. To ka san za ka yi magana da mutum sai ka mai magana da yaren da yake ji. Ko? To Allah ya ce sama ya ɗaga rufinta. A nan wannan ayar wasu sama a rafa'aha. To can kuma sai ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Kaji kalma an canja ta ko? Was sama'a rafa'aha. Yanzu kuma aka ce wa ila sama'i kaifa rufi'at. Ba dai da ba ɗaya ba ne? Da rufi'at da rafa'a da abu ɗaya ne. To can kuma sai ce wal baitul ma'mur, sai ce wasaqafu al marfu'u, da al marfu'u da rufi'at da rafa'a duk gidansu ɗaya, duk fasararsu ɗaya. Sama dai kullum labarin da Allah yake bayarwa an ɗaga rufinta akan kalmar rafa'a. To yanzu da aka zo Amerika da Ingila da Jamus da Rasha da manyan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe su China, aka kai aka komo a wajen ƙere-ƙere da technology da iyawa. Malam ya aka yi gogayya da sama? Wannan kalmar ta rafa'an da ya ce ya ɗaga ta, sun iya kayar da ita? An ritsa ta? Eh, Voyager 1 ya tafi 1977, ina can yana tafiya a can sama, ina ta lulukawa har yanzu da nake maganan nan. Ya tafi, akwai wani hoto yana nan a wayata da projector sai a sa. Za a ga hoton Voyager 1 da ituro, ko Voyager 2 ne ko 1 ɗin ne, ni ban sani ba. Ya ɗauko hoton duniyarmu daga kilomita biliyan 100 da wani abu. To hoton duniyar malam billahi da zai bata kai girman gero a raba shi gida 70 ba. Saboda khaliqu kulli shay'in ya ce was sama'a rafa'aha. Ga Voyager ya tafi kilomita biliyoyi, amma da ya ɗauko hoton duniya daga can ba tafi ƙwayar zarra ba. Wani ɗan farfarin abu ne aka yi kibiya aka ce nan ce duniyarmu.
Amma da aka yi tambaya, to ya ake ciki, kun je kun ci rabin sama? Kun ci rabin sama? Sai suka ce a'a. Iya dai inda muka je shine dogon mutum ya miƙe tsaye, sai kiyashi ya hau kan ɗan yatsansa.
La ilaha
To wannan ɗan yatsan suka ce gaskiyan magana shine mafi nisan inda muka je a sama. Saboda Khaliqu ya ce rafa'a. Ashe yanzu za a gano sama? Eh? Ka tuna fa kan ɗan yatsan, babban ɗan yatsan nan, a ce ana so a zo nan. Eh?
ba.
Amma yanzu an yi shekara 40, an yi shekara 50 ana tafiya, har yanzu ba a zo nan ba. Ba a zo kan ɗan yatsa ba. Kuma shi wanda yi aikin ya ce rafa'a, bai ƙara ba bai rage ba, ita sama kullum rafa'a ne. To ita wannan rafa'an ita ya ɗauka ya kalli Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce wa rafa'ana laka zikrak. Da Allah an fahimci kwatancen nan? Da Allah an gano kwatancen nan? Ita ya kalli shugaba ya ce da shi wa rafa'ana laka zikrak. Dan Allah ya kake tsammanin ambatan Annabi zai zama? Eh?
Na.
A ganinka wannan annabin zai gano?
Na, wani mutum sai Allah.
Eh? Yanzu a cikin rafu'un zikir fa yanzu kullum sai an busa lasifika an zauna maganar sakurin za a yi. Yan makarantar dare a ba su karatun maulidi, yara su zauna su yi, masu mulki su zauna su yi, yan kasuwa a je kasuwar a yi, kowa yi yake yi saboda rafu'un zikiri. Saboda za Allah ya ce kawai za a ɗaga ambatansa. To jama'a, a gaskiya idan an ce za a yi magana annabi, wallahi tallahi ko ina zurfi ne, ka rasa ta ina ma za ka kawo, ta wannan daidai nahiyar za ka ɗauko ka faɗin Annabi Muhammad zai faɗi ba. Mai girma ne, shi ne afdalul khalqi alal idlaq. Yanzu na faɗa, na ce kowane makhluki girmansa muƙayyadi ne, muƙayyadi ne, an masa wani cycle haka.
Na.
Shi kuwa shugaba matsayinsa ba muƙayyadi ba ne, martabarsa ba a yi mata cycle ba haka, a buɗe take.
Na.
Yasa ma dan ka a shiga ruɗani, wanda iyi shi sai ce da shi inna fatahna laka. Ba a zo gurin ba a karatu? Inna fatahna laka fathan mubina. Sai ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Kaji fa Allah yana cewa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, da za ku zauna ku dinga lissafa ni'imomina, Allah ya ce wallahi ba za ku yi irga ba, ba za ku yi irga su ba. Amma da ya kalli annabi sai ya ce wannan da ba za a iya irga wannan ba, a kanka nake so in karar da ita gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Kaji fa, la ilaha illallah. Isa mu al'umma annabi ya kamata jama'a, Allah bai ban mu a duhu ba, ya ce li tu'minu billahi wa rasuli. Sai shiru, ai sai ce wa tu'azziruhu. Duk musulmin da yake rayuwa a duniya, manzo Allah yana da haƙƙi a kansa. Allah ne daga fadar Allah aka ce wa tu'azziruhu li tu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu. Kaji abin da fada ta ce ayi wa annabi.
Na. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya kishiyanci tu'azziruhu a gun Allah danja ne, mushkila ne ga wanda ije da abin da Ya kishiyanci tu'azziruhu. Me ma'anar tu'azziruhu? Ku ƙarfafa shi,
نعم.
ku ƙarfafa lamarinsa, ku ɗaga tutarsa sama, ku ɗaga ambatansa, duniya ta ga yadda za ku yi wa shugaba, ku karrama shi, ku azzama shi. In aka yi abin da yake shiyanci wannan, an saba wa Allah. Wannan nassi ne gashi nan, da tu'minu billahi wa rasulihi, ya ce wa tu'azziru. A cikin ta'aziri sahabban da suka zauna da shi su sun san larabcin da Allah iya nan. Ibn Huzaima yana zuwa, manzo Allah ya sai doki a gun wani, sai ya ce da shi to zo mu je in baka kuɗinka. ‘Yan kasuwa sai suka dinga ya fito mutumin nan, suna cewa ni na ƙara ma dirhami 100.
نعم.
Sai wani ya fito shi ya ce ni ma na daɗa ma 100, tunda ai bai baka kuɗin ba. Sai ce da manzo Allah, ni dai ko ka ban kuɗi na a nan ko kuma na fasa cinikin nan.
نعم.
Sai manzo Allah ya ce ai tunda aka yi ciniki, ai ciniki ya tabbata, sai biyan kuɗi kawai.
نعم.
Sai ce shi bai yadda ba, ai ba a yi ciniki ba. Ya ga Ibn Huzaima ya zo. Ibn Huzaima ya ce malam an yi ciniki da kai. Sai ya ce ai kai malam, ai kai da baka nan. Ibn Huzaima ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa an yi ciniki. Manzo Allah ya ce ka rantse akan abin da baka gani? Yace billahi allazi la ilaha illa huwa kai ne da gaskiya, ni dai ba ruwa na kuro, ko na gani ko ban gani ba, wallahi tallahi kai ne da gaskiya, wannan shine da ƙarya.
نعم. Haka yake. Haka yake. نعم.
To ai baka gani ba. Yace ni ba ruwa na, ko ban gani ba wallahi kai ne da gaskiya.
نعم.
Malam daga fada Allah ba sai gashi an aiko ba, saboda ya bi hanyar tu'azziruhu.
نعم.
Allah ya ce yanzu shi wannan mutum sunansa zu shahadatain.
لا إله إلا الله.
Inda za a ga watan Ramadana in ya zo shi kaɗai ya ce ya ga wata, duk duniya kuwa sai ya azumi,
الله أكبر.
saboda ya samu wannan lamba, ya yi aikin wato azziruhu.
نعم.
Mutane suna ɗaukan shugaba kamar da wasa. Ba wasa, ba wasa. Shi ba a ajiye shi don tattaunawa ana jayayya a kansa ba. Mai matsayi ne, Allah ne faɗa. Sannan kuma sai ce wata waƙiruhu.
نعم.
Duk abin da za a yi nasa to ka dinga jin nauyinsa a zuciyarka, in ji Allah, kuma ka dinga tuno da kalmar Allah da nauyinta.
نعم.
Menene wato waƙiruhu? An gani daga Rijalu Abdurrahmanu Sulami, idan ya zo zai fita ko zai hau doki, da an ce ku ɗauko min kwari da bakata, sai ya ce kuma ku ɗauko buta na yi alula. To kulliyomin haka ne, kafin a kawo kwari da baka ya ɗaura alula, sai ya ɗauka.
نعم.
Shikenan. Rannan almajiransa suka ce da shi, algaba ta mala, mun lura da wani abu, duk sanda za a ɗauko kwari da baka ka sai ka yi alula. Ya ce eh akwai dalili. To me dalili? Ita wannan kwari da bakar wani irin tsohon tarihi ne da ita? Ya ce ita wannan kwari da bakatawa wallahi bata da wani tsohon tarihi. A karatu ne a hadisi na tabbatar da cewa manzan Allah duk ya taɓa ɗaukan kwari da baka.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
To sai na ga ba waccan ɗin ba, wannan ma wallahi ba zan ɗauke ta ba sai na yi alula.
نعم. الله أكبر.
Malam kaji ba, kaji rijalu. Allahu akbar. Allah ne faɗa wato azziruhu, azziruhu. Akwai wani shehun malami a cikin garin nan namu aka yi shi, yana daga cikin magabata can ƙwarai.
نعم.
Idan ya zauna a rumfarsa, ɗalibai an taru za a fara karatu.
نعم.
Da an fara karatu can jimawa, akwai wata mahaukaciya a kusa da maƙotansu.
نعم.
Mahaukaciyar nan tana fitowa, sai a ga ya tashi shi wannan mutum tsam, ya je ya durƙusa ya gaida mahaukaciyar nan, sai ya ɗebo kuɗi sai ya bata.
Allahu akbar.
Allah kiyaye, sai kin dawo. Sai ya dawo a ci gaba da karatu. Wani ɗalibin sai ya ce, Allah gafarta malam, matan nan fa ba ta da hankali. Sai ce abin da ya sa sunanta Aminatu, sa'in na ganta ba ni da uzuri a gun Allah, ban tashi na je na gaishe ta ba. Kaji fa.
Allahu akbar.
Wato azziruhu kenan.
Babban suna.
Wato azziruhu, ku ƙarfafa shi. Sannan ya ce wato waƙiru. Yanzu a cikin Attaura akwai aya sukutum tana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kaji fa. Wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli, inji Allah. Sammaituka al mutawakkil laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaq. Inji Allah a cikin Attaura ya faɗi wannan aya tsakaninsa da annabi fa malam wajen shekarar 5000 ne fa malam. Allah ya ce kai ne bawa. Wannan ayar sai Allah ya kuma dawo da ita. To kaga kenan gaskiya ya kamata wallahi duk mutumin da yake a duniyan nan, duniyar da'irar musulunci, haƙƙin farko a gabansa ya kiyaye alfarma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan ne gurin da in dai mutum ya yi tuntuɓe to in ya je gaban Allah ya yi asara. Amma in mutum ya yi tuntuɓe a wani abu, tuni Allah ya gafarta masa. Amma mutum ya taka wa shugaba layi ya halaka. Gaskiya wannan ita ce magana sarahata.
Na'am. Shi kiyaye.
Ruhin addini manzo Allah
Na'am.
shine ruhud dini, ran addini. Ba da ya zo ya kawo aike ya zama aiken ya shi daban aiken daban. A'a, shine sirrin aike.
Na'am.
Allah yana faɗarsa ina cewa shine za a bi. Malam Annabi Musa a cikin hadisi, a cikin Alƙur'ani ba Allah ya faɗi kisoshinsa ba?
Na'am.
An tambayi Annabi Musa, ka san wani mutum da ya kai iliminka ku a yau? In ji wani mutum bayan da ya ji Annabi Musa ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, imani ya ratsa zuciyar mutane. Saboda daɗin wa'azin nan ya ce, ya nabi Allah, yanzu kuwa ka san wani mutum wanda ya fi ka ilimi a gurin Allah? To Annabi Musa a lokacin shi ya zo da Attaura. Ai kaga Annabi Musa ba sai ya ce ai babu. Kuma abin da zai faɗa kenan.
Na'am.
Duk wani annabi ma in ya zo a wannan lokacin, ai Attaura yake jaddadawa.
Na'am.
Shi kuma Annabi Musa shi ya zo da attauran nan.
Na'am.
Haka babu irinsa, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul matsayinsa fa. Ka san wani wanda ya kai iliminka? Yace ban sani ba. Babu. To ka san Allah ba shi da iyaka. Ai take halar Allah ta yi kishi. Ba mai iliminka ya nabi Allah? A akwai. Allah ya je ɗaujaka a tafi karatu.
Na'am.
Tafi ka je akwai wata jami'a, ka je ka nemi admission lallai yanzu yanzu. Je a nemi karatu.
Na'am.
Shikenan. Allah ya ce Annabi Musa ya fita karatu mala.
Annabi Musa da shi da Yusha'u ya to Ubangiji ka ce in fita ina ne? Yace Majma'ul Bahrain da zaka tafi, ka je can ku haɗu. Kai baharu ilmin shari'ati ne, to akwai baharu ilmin haƙiƙati yana nan, ka je don ku haɗu, za ka ɗau darasi. Allah ya kishi mala. To wannan kujerar ta cewa laɗin nan ta shugaba ce mala, ta Annabi Muhammad ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ƙware kuwa zan faɗa sai nan gaba tukun. Annabi Musa suka tafi, suna tafiya ƙarfan annabi mai juriya kamar Annabi Musa, amma saboda wahala cewa yake laƙallaƙi na min safari na haza. Gaskiya ba fa ƙaramar wahala nake sha ba fa tafiyar na wahala.
Na'am.
Suka gamu da Khadiru. Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman. Kaji wato girman da'irar wanda Annabi Musa ya haɗu da shi. Yana zuwa, al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisan nan daki-daki a cikin sahihinsa. Yana zuwa ma sai itar da shi a kwance, ya sallama, gashi kuma ya lullaba da bargoma.
Na'am.
Annabi Musa ya sallama, ya shiru. Allah ne turo shi, ba zai juya ba. Ya kuma sallama, sannan dai da kyar ya samu a na uku ya an samu. Waye? Ce Musa ne. Wane Musan?
Na'am.
Ya ji fa abubuwa iri-iri mala. To, taimaka mun, abin da ya kawo ni Allah ne ya turo ni. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. To ai kaga a ka'ida tunda ya san annabin Allah ne, ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli, ai da sai a tashi a girmama shi, a kawo masa ruwa.
Na'am.
Ai yana tashi ya ce innaka lan tastati'a ma iya sabra. Malam kaga da Allah Allah ba mu alheri, ni da kai haɗuwa ba za ta yiwu ba.
La ilaha.
To ya za a yi? Yace tafiyar ka za ka yi kurum, ba wani magana wayan mu tafi wai wayan sanar da kai wani abu. To yanzu ta gashi kuma Allah ne ya ce kar i dawo sai ya koyi karatu. Kyar da ya shawo kansa, yace to ga undertaking zaka sa hannu yanzu, rules da regulation na wannan jami'a tawa, to ya ka bi su, zaka yadda? Yace na yadda. Yace to sharadi shine idan mun fara tafiya ba kai ba yi mun magana, duk abin da na yi haka za ka haƙura ka ƙyale, kuma ba za ka tambaya ta ma ba tuhuma ba, ka ce me isa aka yi kaza ba dama.
Na'am. Na'am.
La tas'alni an shay'in, kaji fa ba za ka tambayin ba sai in ni ne na ga dama ne ma bayanin. Ice na yadda. Ka yadda? Na yadda. To bismillah zo mu tafi. Suna kaga suka fara tafiya farko Allah ya ce da mu suna zuwa abin da aka fara shine shiga jirgin ruwa, tunda a Majma'ul Bahrain suka haɗu. Aka zo aka ga sima alama ta mutanen kirki ma a tare da su. Ce ko kuɗin kuma ba za a karɓa ba, ku shiga kyauta.
Na'am.
To an shiga an fara tafiya, kurin ya ɗauko diga ya so masara tsakiyar jirgin ruwan. Annabi Musa yana zaune, ya ga yanzu idan ya fasa tsakiyar jirgin ruwan nan sai me zai faru?
La la.
Ba sai limewa ba?
Na'am.
To ga kuma karkiya ya sa masa ya ce ba kai ba tambaya ta.
Na'am.
Innaka lan tastati ma iya sabran. Wai ban gaya ma ba? Yace to ya haƙuri.
Shikenan.
Zan kuma ba. Aka fita daga jirgin ruwa aka doshi hanya.
Yara suna wannan wasannin nasu, ya zo ya kamo guda ɗaya ya kira shi, suka ɗan shiga kwana, ya kwantar da shi, ya zaro wuƙa yanka shi. Ga maɗaukin ilimin shari'ar Allah a tsaye, Nabiyullahi Musa. Ya yi shiru, Allah ya ce kana gani aka yanka ɗan adam ba kai magana ba? Ina tuno abin da halara za ta ce mar kuma.
نعم.
Kai, Nabiyullahi Musa ba dama. Ice to shi ma wannan ba zan ma magana ba ko? To sai ne ma magana a qatalta nafsan zakiyatan bigairi nafsin, ka kashe rai ina kallo kuma in sama ido.
نعم.
Musa kenan. Kullun duniya yan karanta wannan karatun. Shugaban mu ya ce ina ma Musa ya haƙuri. Da yake Allah yana so ya kafa mizani. Malam shugabanmu sai ya zo kan wannan kujerar da dama tasa ce ake. Sai yake cewa inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Da kalli mutanen farko da na ƙarshe da sahabbansa da waɗanda suka wanince su. Ya ce wanda ifi duk duniyar Allah, wanda ifi kowa tsoron Allah, wanda ifi kowa sanin Allah, in ji manzo Allah ya ce ba kowa ba ne, ni ne nan. To ga abin da ya samu Nabiyullahi Musa can ko? To fada za ta ce shi ma ya tafi karatu? Ai kawai sai aka ji Allah yana wa in tuɗi uhu ta hatadu. Har yanzu dai shi za ku bi. Ku bi shi don ku shirya. Wannan shine annabinmu. Wannan shine shugaba mai girman muƙami, mai girman daraja, wanda duk motsinsa sai Allah ya yi magana. Wallahi tallahi mutane ana gaya musu wani abu. Ka yi haƙuri. Kar ka yadda ranar gaskiya ta zo maka ya zama kama kara. Kowannan ya san wucin gadi, zaman wucin gadi muke yi. Akwai ranar da mutum yana wayar wannan garin ya san goban an tashi a faɗin duniya babu shi.
نعم.
Kowa yana da wannan ranar. To kar ka yadda wannan ranar ta zo ya zama a wannan halarar ta shugaba ka yi sartse. Kar ka yadda. Kar ka yadda wallahi. Ka bi shi da kyau. Ka so shi. Allah ne ya faɗi haka. Ba yanzu na ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Ba Allah ya san taurin kan ɗan adam ba, ya ce bai gane ba. To ya ce allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allati fallazina amanu bihi wa azzaruhu, kaji da dawo ko, wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya iyakance hanyar sa'ada sai dai abu annabi. So shi, a ƙaunace shi, hanyar da ya bi kabita, kar mutum ya yi wasa da shi. Ƙwarai ƙwarai, ka dinga ganin girman annabi a zuciyarka. Kuma Allah ya ce bayan duk wannan abubuwa, to ga wani kwas ɗin kuma na musamman, shine yaya kake ƙaunarsa. Ka san waɗansu abin yakan rikice musu. Biyayya ita ce so? Ko ko yaya abin yake? Bin annabi duniya ce mai zaman kanta, san annabi ma duniya ce mai zaman kanta.
نعم.
Shine gwal ɗin sansa, sansa malam. Ita wannan soyayyar babu kamarta.
نعم.
Ce wajen budurwa, to wai ya fi ƙarfin ma iyayensa su aike shi, ai ta shan wahala da shi. Shi kawai ƙwaƙwalwarsa kawai ya sa gabansa wani guri. Kai ba musulmi ba ne? Baka san abin da shugaba ya zo da shi ba? Baka san a ƙur'ani an ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye matsayinsu, billahi lazi duk saurayin da yake so ya gama da duniya lafiya, kada ya saba wa iyayensa.
Na'am.
Kar ka yi wasa da su, ka ji matsayinsu. Da tafiya ta tafiya ne malam, aka zo za a kafa mizani, ga shugaba ga su, sai zama akwai ne da babu a lokacin nan. Amma su a matsayinsu in shugaba baya nan, Allah ya ce ka bauta mun ƙwarai, iyayenka kuma kai musu ihsani, kyautata musu.
Na'am.
Allah ya haɗa bautarsa da bin iyaye saboda matsayinsu. Amma Allah ya ce yanzu abin da nake so, so nake yi ka so Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
sama da yadda kake son iyayenka.
Na'am.
Kaji. Sama da yadda kake son ‘ya'yanka, ɗanka wanda ka haifa. Eh, zan iya fifita annaba akan ɗana ƙwarai. To wataƙila ba a zo fagen da za ka ji yadda kake son sa ba ne.
Na'am.
Da sai an zo da daddare za a kwanta da daddare, 10 ta dare ta yi, shi kwa ya saba tun 9 ina shigowa gida izo ya zauna. 11 dare ta yi ba a gan shi ba, 12, ƙarfe 1, duk inda kake tsammanin za ka je ka tarar da ɗan nan ka tarar baya. To ran nan za ka gane ya kake son sa.
Na'am.
To in ka ji wannan abin sai ka ɗauko shugaba kuma ka saka a wurin. Allah ya ce to san sa da za ka yi ya zama san da kake wa 'ya'yanka kamar akwai ne da babu akan san da za ka yi wa annabi.
Allahu akbar.
Ka fifita annabi ya zama shugaba ne a gaba, 'ya'yanka suna baya. A gun Allah in 'ya'yanka suka zo gaban annabi, ɗan wuta ne kai. Ka ji fa. Ka so annabi sama da yadda kake son 'yan uwanka, sama da yadda kake son matanka. Shine wa azwajukum. Da Ubangiji lamarin ya gagiza malam, sai ya ce wa amwalu niqtaraftumuha. Ka fifita manzo Allah akan kuɗinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahi nan an shaƙe wuyan ɗan adam malam. Wane kai? Ga shugaba. Allah ya san tsadarsa ai. San tsadarsa.
Na'am.
Yace ka fifita shi akan kuɗinka. Sannan ya ce ka fifita manzan Allah akan hanyar da kake samun kuɗin. A kansa za ka iya yayyaga ƙofarka. A kansa za ka iya rushe kantin ka rabu da shi. A kan shugaba. Malam aikin da sahabbai suke yi kenan. Kaji Allah yana wanne ne ba wanne ne ba ke. Da ake kira wa yusallimu taslima. Dan adam ai bai ga yadda aka sallama wa shugaba ba, irin in bai ga abin da sahabban nan suka yi wa manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ka duba irin abin da su Suhaibur Rumi suka yi, da suka riƙe shi suka ce ba inda za ka, muna da labarin kai ɗan kasuwa ne, kana da kuɗi sosai, ta yaya za ka fita ka gudu da wannan kuɗi? Aka yi kira su wannan kafirai ya ce ku zo ku tone nan. Aka tone gurin sai ga tukwanen kuɗi malam, ya ce ku kwashe su, ku zo in nuna muku ragowar gurin. In nuna musu wani gun inda ya binne kuɗin, ku tone su. Dai ya nuna musu, to ya abinda na mallaka kenan a duniya. To ya za a yi? Ya ce ku ƙyale ni kawai tafiya ta gun annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam waye Waye a yau ya gano nan gurin?
Abu.
Eh? Ya tafiyarsa babu kwandala da zai sai fiya wuta a hanya. Haka yanki hanya Madina kilomita 500 da wani abu.
Allahu akbar.
Tafiya kuma ba bishiya ƙwaya ɗaya da za a huta a hanya. Amma muradinsu su je su gamu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su je su gamu da shi. Sa jama'a, lokacinmu yana da zafi, lokacinmu akwai ruɗani, amma ina yi wa kaina nasiha, ina yi muku nasiha,
Na'am.
ina yi wa kaina nasiha, ina yi muku nasiha, kuma ina nasiha ga duk wanda murya ta za ta je gurinsa
Na'am.
ya shiga taitayinsa a wajen kiyaye martaba annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a yi masa wasa, ba a yi masa wasa. Matsayinsa ba na wasa ba.
Na'am.
Allah fa ya ce saboda matsayinsa wa azwajuhu ummahatuhu, matan annabi
Na'am.
in dai kai mumini ne to iyayenka ne. Sayyidina Abubakar ba shi ya fi na Aisha ba?
Na'am.
To na Aisha baba sayyidina Abubakar ce,
Allahu akbar.
saboda tana ƙarƙashin khatimun nabi'ina wa imamul mursalina.
La ilaha illallah.
In dai Abubakar mumini ne to na Aisha babarsa ce, saboda matan manzon Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in dai matan annabi iyayen mumune ne, in lissafi ake so ya tafi daidai, shi kuma ba baban mumune ba ne? Ko?
Wannan haka yake.
Sai a ce ai shi uban mumune ne ko? Tunda matansa iyayen mumune ne.
Na'am.
Wa azwajuhu ummahatuhum. Abba Allah ya ce ma kana Muhammadun
Sallallahu alaihi wasallam.
aba ahadin min rijalikum. Ko ba Qur'ani ba ne nan?
Hak.
Ke kar in ji dan kun ji na ce matansa iyayenku ne, shi ba ku san kowa ba, ku je ku ce shi babanku ne, ban yadda ba. Shi ba baban kowa ba ne. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah
La ilaha illallah. Sallam.
wa khataman nabiyyin. Ji Allah fa shikenan. To sai aka sake tambayar Ubangiji, Allah to ga mana shi menene? Tunda ka ce shi ba babanmu ba ne, amma matansa iyayenmu ne, to shi me? Yace to shi wannan ka manzan Allah saboda mukaminsa ka auna shi a matsayin uba? A shi uba akwai layinsa.
Na'am.
Shi uba ina daga hususiyarsa, dan za ka ga rigima ta to ka fella a guje, halaka za ta cin masa, baka zo ka ba da ranka kai ka mutu dan kare uba ba, ai baka yi laifi ba abun Allah.
Na'am.
Inda za ka yi laifi ka bari wani abu ya taɓa shugaba ne, nan ne laifi yake.
Na'am.
Allah ya ce to kun ji shi mukaminsa, annabiyu aula bil mu'minina. To shine mala. To wannan aula bil mu'minina ga mukamin uba, to aula bil mu'minina ya ninka uba kamar sau biliyan 1000 a mukami da martaba.
La ilaha illallah.
Amma za a iya cewa to babu misali, ba a haɗawa.
Na'am.
Kamar ka ɗauko ƙwayar zarra ne ga dutsen Uhudu, to uba kenan da aula bil mu'minina shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, fa Allah ya ce ya fi ka cancanta da cancanta kan naka. To yanzu wannan ya za a yi tafsil a nan gurin? Ina ne tafasil na wannan magana? Sai aka ce to misali aulabil mu'minina min anfusihim gashi ya zo, kishirwa ta kama ka, in baka sha ruwa ba za ka mutu, saura minti 2 kishirwa ta kashe ka, sai ka samu ruwa, kana Allah Allah za ka sha, sai ga aulabil mu'minina ya zo. To abin da Allah yake buƙata a gurinka, ka yadda ka mutu ka bashi ruwan nan ya sha, shi ya rayu.
Na'am.
Kaji fa, kai ka yadda ka mutu Shi kuma ka bashi ruwan ya rayu.
Na'am.
Idan ya ce ina son wannan matan nan, to ashe kuma matan wani ce ba a lura ba. To yana cewa ina son ta yanzu wannan bai da mata. Bai taɓa yin haka ba kuma a duniya.
Na'am.
Dan kamalarsa da mukaminsa.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Minti 60 ta cika. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana sansa. Ƙur'ani cike ike da mashahidu. To yanzu kaulasan ɗin na zalika wane ne? Manzon Allah ne. Zalikal kitabu ka ɗin manzon Allah ne. Guri ya fi guri 100,000 inda Allah ya faɗi wakilin sunan annabi.
Na'am.
Ko? Inna fatahna laka.
Na'am.
Ko ka ɗin nan waye? Manzo Allah ne.
Na'am.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka.
Laka. Zambika. Na'am. Alaika. Na'am.
Sannan me kuma? Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai me? Wa yansuraka Allahu nasran.
Na'am. Na'am.
Ko? To yanzu nan na ba da assignment, sai baɗi zan karɓa. Tun da unguwar 'yan boko ce. Kowa ya sami exercise ya ɗauko mana wannan kafin ya dinga rubuta mana su. In kana bita karatunka, duk inda ka ji ka gamu da wannan ka na wakilin sunan annabi, da Allah ka rubuta kalmar mu ga exercise nawa zaka cika da shi.
Na'am.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana son sa. To kun san lokacin maulidi ne, kuma dama zuwa nan gurin ma ina ganin rubutu ne daga Allah kawai ya kawo ni. Kaga umara za mu tafi.
Allahu akbar.
Saboda halara an rubuta sai mun zo mun yi wannan abun. Har yanzu bizar tafiyan ma bata zo ba.
Allah mun gode ma.
To akwai abin da Allah yake nufi.
Wannan gaskiya ne.
Ni ban taɓa ƙaddara ma zan zo nan gurin yi wani taro.
Bai sa alkhairi.
To duk yana daga cikin rafu'uz zikiri.
Na'am.
Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa.
Amin.
Ina daga babbar alama ta san annabi.
Na'am.
Shine mu so junanmu saboda Allah. Musulmi ya so ɗan uwansa musulmi.
Na'am.
Idan muna zaune kamar yadda muke zaune a unguwan nan, ka tsaya ka yi tunani, kai zamanka a unguwan nan da me kake amfanar al'umman manzon Allah? Kana da kuɗi? Ina amanar da annabi ya ban maka na fuƙara'u na iyalansa?
Na'am.
Duk waɗannan fuƙara'un nan duk iyalin manzon Allah ne. Me kake yi musu? Kai ɗan siyasa ne, ka ci zaɓe? Al'umma annabi suna kallon ka.
Na'am.
Babban mashhadinka na ƙaunar annabi, to ka tausasa musu, ka mutunta su, kar ka cuce su.
Na'am.
Kai mutum ne wagai ruhum kawai kana yawo a duniya, to kar ka zama ɗan daba, ka dinga saran su saboda kai ai ta sa kyamare, ai ta sa wato abubuwa na kariya da daddare, kar ka yadda. Saboda haka duka alamomi ne na soyayyar shugaba Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Fitintunu da suke damun al'umma Allah ya ɗauke mana su. Allah kawo mana mafita. Allah kawo mana mafita. Waɗanda suke faɗa kalamai iri-iri ga janibin annabi, Allah ya shiryar da su. Mu ma Allah ya shiryar da mu. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina maimaita mana, ka yi ƙoƙari ran da za ka je gaban Allah ya zama mizaninka na sha'anin annabi ya cika tab.
Na'am.
Allah kuwa ina faɗa ma ƙwarai, idan baka je wa Allah da wannan ba, to mutum zai ga wani irin abu da bai taɓa ganin irinsa ba.
Na'am.
Yanzu duk abubuwan nan fa da muka faɗa waɗansu rumuzu ne na kwatance.
Na'am.
Ga kuma ranar ƙarfi tana nan wanda an tanaje ta kuma don a nuna wa awwaluna da akhiruna wane ne annabin nan. Sa ka je na cewa a sa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda.
Na'am.
Malam, ka san al-maqamul mahmud?
Ka san buwayar annabi a filin kiyama? Ka san abin da zai yi? Ka san ƙarfin da zai baza a filin kiyama? Nan fa ba a je nan gurin ba fa ma. Ba mu faɗi ɗigo ɗaya ma a nan gurin ba.
نعم.
Kuma gashi kullum Allah ce yake da shi walal akhiratu khairul laka min al ula.
نعم.
Cewa ma yake da shi wala sawfa yu'dika rabbuka. Kayi haƙuri ya shugaba, ban fa baka komai ba, zan baka. To wai me Allah zai bashi? Eh? Wa ka gani yayi ƙarfin da wani makhluki bai yi wannan ƙarfin a duniya ba? Eh? Ka tafi Madina kai kallo.
نعم.
Eh? An ka je Madina ɗauka za ka yanzu aka gama jana'izar ta sama.
لا إله إلا الله.
Saboda ƙarfin abin da ake yi. Yanzu hana bizan nan ba cika garin aka yi ba?
نعم.
Ake ragewa dai. Saboda inda ake tafiya. Kowa ya je ya jingina da arziki, ya ɗauko arziki ya taho, ya ba arziki a inda yake.
نعم. لا إله إلا الله.
Allah ƙara masa tsira da mu. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana imani da shi. Sai an imani da shi. Annabawa sun san shi.
نعم.
Sun girmama shi.
نعم.
Sanda ya rayu a duniya, ƙarfin haskensa ya dasa shi musu ido.
نعم.
Su inda suka gan shi. Ya taba cewa a ɗauko takalminsa. Duk wanda iga takalmin nan zai shiga aljanna bilahi sabin wala iqabi. Malam yana nan a hadisin Muslim. Ɗau takalma na Buhari sai kai Abu Huraira, fita da su. Aikinka kurin ka gamu da mutum ka nuna masu ya gansu.
نعم.
In ya gansu zai shiga aljanna.
لا إله إلا الله.
Ina nan a Muslim. Wai dan dai a ƙara nuna wanda ya ce shi bai gani ba, a kuma jawo hankalinsa.
نعم.
Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sonsa. To za mu dakata a nan, saboda akwai wasu guraren kuma da za mu je don sa albarka. Allah ya muku albarka. Wannan unguwa Allah ya mata albarka. Duka sharruka Allah ya ɗauke wa unguwan nan. Dukkan unguwannin musulmi Allah ya ɗauke musu damuwa. Allah ya mana luɗufi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Allah ya ƙara mana imani da annabi.
آمين.
Allah ya ƙara mana sansa.
آمين.
Allah ya ƙara mana san ahalin gidan annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ƙara mana san 'yan bargo. 'Yan bargo an san su ko? Su ne ahalil aba'i.
نعم.
Wa bi ahalil, su biyar ne. Wa bi ahalil aba'i anta Aliyun Hasanun wal Husainu wal Zahra.
نعم. نعم.
Su biyar ne. Ka so su. So su. Ba irin su duk faɗin duniyan nan.
نعم.
Allah ƙara mana son su.
آمين.
So sahabban annabi wanda suka yi masa hidima, suka jinanansu suka zube, aka bishiyar musuluncin ma da jininsu ta tsoro.
نعم. لا إله إلا الله.
Suka yi wa Allah aiki, Allah ya girmama su. Wannan annabi da mukami yake mata, wannan annabi da matsayi yake, ba kuma abin da Allah yake so billahi lazi irin mutum ya je gaban Allah ya yi imani da annabi, ya yi imani da shugaba, ka yi imani da shi, ka so shi, ka girmama shi, to kai taimar salati, kai taimar salati, kai taimar salati, kai ta yi karkar saurara, kai ta yi karkar ƙaƙƙauta har takaddaka ta cika ranar alkiyama ya zama kana kusa da shugaba.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
آمين.
Ahalin gidansa da sahabbansa da alayensa da masoyansa na ko'ina da ina, Allah ƙara musu kusanci da annabi.
آمين.
Kuma da kuka yi wannan taro kun samu babban rabo. Malam, yi wa annabi hidima ba wasa ba ne.
نعم.
An samu wanda a sahabbai fa shi takensa shine lam yasjud lillahi sajdata.
نعم.
Bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, bai taba zakka ba, alola ma bai taba yi ba, bai taba nafila ko raka'a biyu ba, amma ya taba ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ba da ransa akan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ya ce innahu min ahlil jannati.
La ilaha illallah.
Idan Allah da mu ci tabbata gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.